Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Tun da garin Allah ya waye Fatima ke faman kuka a ɗaki, duk ta gama tada wa Barista Hauwa hankali. Gefenta take zaune ta zuba mata idanu tana kallon yadda take kuka. Idanuwanta sun kumbura, fuskarta ta koɗe saboda kuka. Cike da damuwa Barista Hauwa ta dafa kafaɗar Fatima ta ce, "Wai Fatima, kukan me kike yi haka? So kike ki jawo wa kanki rashin lafiya ko me? Jiya Aisha ta ce min haka kika kwana kina kuka. Ina son ki san kuka ba zai zame miki mafita ba." Cikin kuka Fatima ta ce, "Abla," yadda ta ji Aisha na kiran Barista Hauwa. "Hankali na a tashe yake idan na tuna abin da Yaya Yarima ya ce, wai yau za a miƙa na hannun hukuma, gobe za a ƙara miƙa na kotu, sai in ji tamkar in haɗe zuciya in mutu. Ta ya zan iya jura hakan?" Murmushi wannan karan Barista Hauwa ta yi sannan ta ce, "To mai da wukar ki kwantar da hankalinki, babu mai miƙa ki hannun hukuma, shi ma kansa ne yayi zafi ya faɗa miki hakan. Wannan kotun ba irin wadda aka je ba ce, wannan kotun ba da ke za a shiga shari'a ba, kina zaune a wani waje zai shiga su gabatar da komai ya fito, sai dai idan an nemi a ganki ne shine za a ganki, amma babu inda za ki je, kin ji kanwar Abla?" Ƙuri da ida Fatima ta yi tana kallon Barista Hauwa ba tare da ta gasgata maganar ta ba. Gani take yi kamar ta faɗi hakan ne don kawai ta kwantar mata da hankali. Barbashi Barista Hauwa ta yi sannan ta ce, "Baki yarda da magana ta ba ko? Kin manta ni barista ce kuma na san komai akan shari'a? Ki yarda da magana ta. Babu inda za ki je, yau kina cikin gidan nan, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi, ta sa bayan hannunta ta share hawayenta ta durƙusar da kanta ƙasa. "Fatima, ki ɗau breakfast ɗinki ki ci, kin ji, kafin ya huce. Kin ga babu kyau zama da yunwa. Ta ɓangaren lafiya ma cutar da kanki kike yi." Jiya Fatima ta yi ta ɗauki kofin da aka haɗo mata tea mai kaurin gaske, ta janye plate ɗin soyayyen dankali da ƙwai ta fara ci. Ko da Yarima ya shigo gidan, a shirye yake cikin manyan kaya, ya sanya shadda mai ruwan toka, kansa babu hula, ya nufi ɓangaren mahaifiyarsa. A can ya tarar da Kausar zaune, tana ganin ya shigo ta miƙe ta fita. Dukansu sai suka bi ta da kallon mamaki don ba su taɓa ganin hakan ba. Gefe mama ya zauna ya kawo gaisuwa, ta karɓa masa babu yabo babu fallasa. Sannan shiru ya biyo baya. Mama ce ta katse shirin da cewa, "Sai ina kuma ranka ya daɗe?" Fuska ta ɗaure ta yi maganar. Murmushi ya yi jin abin da ta ce don ya san haushinsa kawai take ji. Gyara zama yi sannan ya ce, "Zan fita, zan je can Court of Appeal in ji yadda abin yake." A jiya zuciya mama ta yi ta ce, "Ka dai ba a hankali. Sannan ina maka fatan alkhairi. Ba zan taɓa hana ka abin da za ka yi ya amfanar da kai a duniya da lahira ba. Domin a haƙiƙanin gaskiya na san cewar abin da za ka yi abu ne mai kyau. Amma hatsarinsa nake hango maka. Duk da dai ina yi maka addu'ar fatan alkhairi da nasarori a rayuwa." Wata irin sanya ajiyar zuciya Yarima ya sauke a fili, ya ji daɗin kalaman mahaifiyarsa ba kaɗan ba, don ya san mahaifiyarsa mace ce mai kawaici da rashin son fitina. Shi yasa take kakkaucewa ba don wani abu ba. "Insha Allahu mama, akwai nasara, sannan Allah yana tare da mai gaskiya. Na ji daɗin kalamanki a matsayinki na mahaifiya gare ni, sannan addu'arki ita ce kariyata, haɗe da kariyar Ubangijina. Na gode sosai, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana." Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Allah ya kiyaye." Amin kawai ya ce sannan ya miƙe ya fita. Ko da ya fito har ya yi ɓangaren Hajiya Babba don ya gaishe ta, sai kuma ya fasa, ya kalli agogo ya juya da sauri, ashe duk akan idanunsu. Kausar ce ta yatsa na fuska ta ce, "Mama, wai kin san ya Kabir yanzu saboda maganar nan ya daina zuwa ɓangaren ki gaishe ki, sai ɓangaren mama ƙarama kawai yake zuwa. Abin ya bani mamaki, sai ka ce dama akwai wani abu a ƙasa." Girgiza ƙafa kawai Hajiya Babba ke yi ta ce, "Kausar kenan. Ke yarinya ce. Ai ni tun da abun nan ya faru na daɗe da fahimtar komai, kuma daga shi har uwar tasa na daidai da zamaninsu. An yi min sanadiyar gudan jini na. Ai da yana nan ba zai fita ba tare da ya zo ya gaishe ni ba. Kin ga ko wannan ba ni na haife shi ba, tunda kafin a je ko ina na fara ganin bambanci kala-kala, tunda har nake iya magana Kabiru yake mayan min da amsa. Ni rasa mai suke cewa ma nake yi, kuma da ya shiga sai bayin da ke ɓangaren mama ƙarama duk su watse. Su suka san me suke kullawa. Ni ya Yarima ma duk ya sauya min wallahi, duk ya bi ya sire min a raina, jina nake kaman bana son shi.
Kallon Kausar Hajiya Babba ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, lokaci na zuwa da zan rama komai ɗaya bayan ɗaya. Jiya Rahina ta kira ni akan maganar Dijama, ta fara ce min tun da Habibu ya rasu, mai zai hana Kabir ya maye gurbin auren Dijama? Kin ga kenan a manufarta ya maye gurbin ɗan uwansa. Duk da Dijama har yanzu tana kukan rashin Habibu, sai na ce mata zan yi shawara a kai. To tun da ta haka suka ɓullo, ni ba zan ba da goyon baya akan aura masa Dijama ba, ko yana so ko baya so. Sannan zan yi amfani da Dijama wajen ɗaukar fansata. Yanzu babban burina shine a gabatar da shari'ar nan a tozarta shi a kotu, shine kawai fatana." Murmushi Kausar ta yi ta ce, "Gaskiya mama, idan Dija ma ta auri Yaya Kabir akwai damuwa, saboda tun farko kin san ba shiri suke yi ba. Da wuya ya yadda ya aure ta. Ko kina ganin zai aure ta ne?" Dolen sai ya yarda, saboda ai Rahina ba bare ba ce uwar tata. Shi ma uwarsa ce. Bari dai sarkin ya dawo jibi mu ji hukuncin da zai yanke. Jinjina kai kawai Kausar ta yi, ta janyo wayarta ta ci gaba da daddannawa. Yarima kuwa yana fita babu inda ya zarce sai can Court of Appeal. Yana zuwa aka gabatar masa da takarda da aka rubuta kamar haka. Kamar yadda Hajiya Babba, wato mahaifiyar marigayi Kabir, ta so, a yau ne aka ɗaukaka ƙara a kan mutuwar Yarima Habibu. Kuma za a saurari ƙarar gobe Laraba 16 ga watan Julai. Nan ya ƙarasa karanta sauran bayanan da komai, sannan ya mai da takardar cikin aljihunsa saboda mallakinsa ne a matsayinsa na wanda zai tsaya wa wadda ake ƙara. Miƙawa masinjan alƙali hannu ya yi suka gaisa, ya ce masa, "Masha Allah, Allah ya kai mu goben lafiya," ya juya ya ficewarsa. Bai zarce ko ina ba sai gidan Barista Abdul lokacin ƙarfe 3 na rana daidai. Direct da shiga gidan ya sallama. Aisha ce da Fatima a falo, Barista Hauwa tana bedroom. Miƙewa Aisha ta yi ta ce, "Barka da zuwa yaya." Murmushi ya ce, "Sanninki Aishatu, uwar muminai." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Bari in kira maka Abla, tana ciki." "Ok," kawai ya ce, ya ƙarasa shigowa falon inda Fatima ke zaune, ya zauna a gefenta. Ta matsa lungun kujerar, ya ƙara matsawa yana murmushi. Can ƙasa ya da muryarsa ya ce, "Ya dai kirai kirai, yau ma an yi kukan ne ko kuwa?" Ɗan turo baki ta yi ta harare sa ta ƙasan idanunta ba tare da ta ce komai ba. Barista ce ta shigo falon tana sanye da doguwar rigar jallabiya maroon color. Ta yane kanta da gyale, fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, "Yau ranka ya daɗe, na ji daɗin zuwanka gidan nan. Don tun ɗazun nake fama da Fatima akan ta ci abinci, wallahi ta ki, sai fama nake yi da ita, da ƙyar na samu mata karya yau da safen nan. Duk ta tashi hankalinta akan komawa kotu. Sai koke-koke take yi, kila kai idan ta ganka ko kuma idan ka sa ta kila ta ci." Daga kai yana kallon Fatima, jin shiru ya sa ta ɗago kanta daga dukar da kan da ta yi, aiko karab suka haɗa idanu, ya zuba mata sanyayyin idanunsa. Take ta ji wani abu ya tsirga mata cikin jikinta, ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Murmushi Barista Hauwa take yi tana kallon su don ta daɗe da fahimtar alaƙar da ke tsakanin zuciyoyinsu. Duk da Yarima na nunar musu da tausayin Fatima yake ji, amma ita ta daɗe da fahimtar komai. "Ranka ya daɗe, bari in kawo muku abincin tare, ka ci, ita ma ka sa ta ta ci dole." Kallo Fatima ta bi Barista Hauwa da shi tana murmushi, ta mai da kanta ƙasa. Shi ko Yarima yana gefe yana aikin kallon Fatima wadda ta canja ta yi kyau abinta, duk ramar da ta bayyana da damuwar da take tare da ita bai hana sa ganin tsantsar kyawun da Allah ya wa yarinyar ba. Kula da plate guda biyu Abla ta gabatar musu, sannan ta sa Aisha ta kawo juice da ruwa mai sanyin gaske. Dukansu suka bar musu falon don su samu sakewa. Da kansa ya zuba abincin sosai, fried rice ce ta ji kayan lambu da hanta da aka yayyanka ƙanana, sai ƙamshi take yi. Cokali biyu ya sa a plate ɗin, sannan ya kalle ta fuska a ɗaure ce, "Bismillah." Rauraro ta da idanu tamkar za ta saka masa kuka ta ce, "Ni ba na ƙoshi," ta turo baki gaba. Tsare gida ya ce, "Allah zan mare ki idan baki matso mun ci abincin nan ba. Kuma wallahi zan iya miki dura." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, aiko ya kashe mata ido ɗaya, ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "To ni dai ni kaɗai zan ci abu." "Malama, practice nake so ki fara tun yanzu." Kallonsa ta yi irin kallon galalan sannan ta ce, "Na me?" Ta ce da sauri. Sai ya basar ce, "Idan na kai ki gidan miji mana." Tura baki kawai ta yi, babu yadda ta iya, haka ta matso suka ci abincin tare suka gama. Abula ce ta fito daga ɗaki ta ce cikin tsokana, "Iye Fatima, ki ce ke kika cinye wannan abincin duka? Ko da yake ai ranka ya daɗe ya iya lallashi, dole ki cinye." Dariya suka sa dukkanin su banda Fatima da ke murmushi kawai kanta a ƙasa.
Can cikin zuciyarta tunani ne kawai take yi akan makomarta. Na Yarima ya zauna suna ta hira da Barista Hawa har yamma, sannan ya haramar tafiya. Ya kalli Fatima ya ce, "Bintu." Gabanta ne ya yanke ya faɗi, ta ɗago kai da sauri tana jiran ya ce ta zo ya miƙa ta gurin hukuma. Sai ta ji ya ce, "Ki shirya da wuri, zan zo gobe mu tafi wajen ɗaukaka ƙarar nan a wanke mun ke da kyau. A tabbatarwa da duniya ke baiwar Allah ce." Wata sassanya ajiyar zuciya ta sauke, nan da nan idanuwanta suka kawo ruwa, ta ce to, kanta a ƙasa. Sallama ya musu ana kiran magariba ya fita, ba dan ya so ba, dan yau jinsa yake yi tamkar sabon ango, haka kawai yake tsintar kansa cikin farin ciki, yana driving yana murmushi shi kaɗai. Har ya iso cikin gida, yana ajiye mota sai wuce masallaci don yin sallah. Bayan isha, can gidan Galadima Gwaggwara Hice zaune cikin yaranta suna hira sama-sama. Dija ma ta ce, "Wai mama, na ji kin yi shiru da maganar da muka fara yi da ke nan. Ni fa na ƙagara a fara kira na da matar ɗan sarki, kuma sarki mai jiran gado na nan gaba." Murmushi mahaifiyarta ta yi ta ce, "To da sakkun yau ɓeran tanka, wato kin ƙosa ki tafi ki bar ni ko? Tunda har kika iya furta mun, to hakan ya tabbatar mun da cewa a zaƙin kiki. To ai na kira Hajiya Babba na faɗa mata shawarata akan haɗa ki da Kabiru. Ta ce za ta yi tunani, gobe nake so in je gidan da yamma in ƙara tattaunawa da ita kafin sarki ya dawo. Sannan magana ɗaukaka ƙara in ji yadda suka yi, in ya so in ji mara kunyan da ya tsaya wa shegiyar nan ko ɗan uwansa, don ban san me Kabir ke nufi ba. Mama, duk duniya babu wanda nake jin haushinsa kamar shegiyar yarinyar nan da ta yi sanadiyar raba ni da habibina. Ya Kabir ma mamaki yake bani wallahi, har wani tausayinta yake iya ji. Aikin banza aikin wofi, Allah ma dai wadaran naka ya lalace. Kyala banza, shi yasa ai da ya zo min da maganar na gwasale shi, na haushi da masifa." Dija ma ta taɓa baki ta ce, "Can ta matse masa shi ya sani." Washe gari da sassafe shirya ya fita, babu wanda ya san fitarsa a gidan. Direct gidan Barista Abdul ya je, yana zuwa Fatima ta fito already ta shirya ita ma, jiran shi kawai take yi. Tana ganin sa cikin baƙaƙen kaya sai da gabanta ya faɗi. Haka ta daure ta gaishe shi, ta shiga gaban mota ta zauna. Sama sama suka gaisa da su barista, suka yi masa fatan alkhairi da nasara, sannan suka bar harabar gida. Ƙarfe 10 na safe Kabir ya isa Supreme Court. A mota ya bar Fatima a parking space ya fice ya tafi ciki. Yana cikin manya-manyan judges da za su tsaya game da ƙarar Fatima Zahra. Sannan shi kansa yana matsayin wanda zai kare ta a wajen. Lauyoyin da Hajiya Babba ta ɗauka ba su yi mamakin ganin Yarima Kabir cikin manya-manyan judges waɗanda za su duba previous case ɗin da aka yi a Court of Appeal ba. Ma'ana hukuncin da aka yanke a Court of Appeal. Bayan duk sun zazzauna cikin court ɗin, because wanda aka yi a Supreme Court mutane ba su zo ba kuma ba a kawo mai laifi. Cikin ƙwarewa ta aiki, Yarima Kabir ya gabatar da hukuncin da aka yanke a Court of Appeal da shaidun da aka gabatar a can da komai da komai ya gabatar wa sauran judges ɗin. Tun daga nan lauyoyin Hajiya Babba suka san ba za su yi succeeding ba. Kowannensu zara idanu kawai yake yana kallon sauran judges ɗin. Bayan dogon nazari da babban alkali ya yi, sannan ya gyara murya ya ce, "A bisa la'akari da aka yi da manya-manyan shaidu da aka gabatar, kuma sannan a criminal case na kisa, inda akan self-defense ne mutum baya da laifi." Sai da gabansu duka ya faɗi, duk da sun san dama hakan za ta kasance. Alƙali ya ci gaba da cewa, "A bisa hakan wannan decision na Court of Appeal ya yi kuma is valid, kuma an wanke Fatima Zara on the basis of self-defense." Abin da alkali ya ce kenan, ya ɗauko fayil ɗin takardun da aka gabatar ya sa hannu, sannan ya miƙa wa kowa ciki ya saka hannunsa na an gama shari'ar, ya miƙe ya fice ya bar su nan zaune. Ba ka jin hira komai sai fanka. Yarima ya miƙa wa sauran baristas ɗin hannu suka gaisa, sannan ya fice yana murmushin samun nasara. Ko cikakken minti 40 ba a yi ba ta hango sa ya fito, hannunsa ɗauke da takardu, yana tafiyan nan tasa ta takama da sarauta. Bugun zuciyarta ya tsananta tunda ta hango sa, tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta. Har ya buɗe motar ya shigo, idanu ya kafa mata. Ganin yadda ta fuske, sannan ya saki ƙayataccen murmushi ya ce, "You are free, Fatima Zara." Ajiyar zuciya take yi akai-akai, take hawayen farin ciki ya fara zarya a idanuwanta. Hannunsa ya sanya ya ɗago kanta yana share mata hawaye da hannayensa, sannan ya sa hannu ya shafe kanta cike da lallashi. Juyawa ta yi gefe tana dariya, shi ma gyara zamansa ya yi ya ja motar a guje suka bi harabar kotun. Hajiya Babba ce zaune tana jiran feedback, don already Barista Nasir ya sanar mata da suna kotu.
Ta kosa ta ji me yake faruwa, aiko wayarta da ke gefenta ce ta ɗauki ringi, da sauri ta ɗauka. Kausar ta kafa mata idanu don jiran me zai je ya dawo. Miƙewa ta yi tsaye daga zaunen da ta yi, ta ce cikin kakkausan murya, "Barista, kana nufin ba mai nasara ba kenan? Hukuncin da aka yanke kenan? Tabɗijan. Na san haka za ta faru. Na gode," kawai ta ce, sannan ta katse wayarta ta shiga kaiwa da komowa tana faɗin, "Faɗa da aljani babu daɗi. Lallai Kabir, ka yi kuskuren yin faɗa da ni domin ka ɗauko bala'in da ya fi ƙarfinka. Sai na tabbatar na wulaƙanta ka a rayuwarka, dukkanku da kai da ita. Yanzu mama, duk kuɗin da kika kashe ya tashi a banza kenan?" Ba kuɗi ba ne a gabana Kausar, ɗaukar fansa yanzu ita kaɗai ce a gabana kuma ita na sa a gaba. An shirya motoci daga gidan Galadima zuwa masarauta, inda Gwaggwarahi ta fito cikin kayan alfarma irin na manyan masu kuɗi kuma masu ji da sarauta. Har wajen mota yaranta suka rako ta. Dija ma ta ce, "To mama, sai kin dawo, a tattauna lafiya." "Amin," ta ce yayin da direba ya ja mota, su Dija ma suka koma cikin gida. Tafa suke daga court, kowannensu baya magana. Fatima na ta kalla kalla a gefen titi. Juyawa ta yi ta ce cikin sassanyen murya, "Yanzu ya Yarima, ina zaka kai ne? Gidan Abula zaka mai da ni?" "Masarauta za mu ci. Ruwanki ya koma hannuna yanzu." Dafa ƙirji ta yi haɗe da zaro idanu waje jin maganarsa, ta yi tamka saukar aradu yayin da ta ji kamar an sara mata gatari a tsakiyar kanta. Ko kallonta bai yi ba, ya ci gaba da direbin ɗinsa hankali kwance, ya shanyo kwanar gidansu ta ƙara ƙwalalo idanu waje. Ƙofar gidan aka buɗe musu, ai kuwa Fatima ta fashe da kuka suna shiga wata mota ta wuce a guje cikin gida da tambarin sarauta a jiki an rubuta Galadimar Barayar Zaki. Kuka mai sauti wannan karan Fatima ta fashe da shi a cikin motar, ta riƙo hannunsa tana roƙonsa, tana kallonsa cikin ido. Kau da kansa gefe yayi, ya zura ƙafarsa ɗaya waje ya ce, "Ina sauraron ki a koke, gwamnan 'yan kuka. Me kike nufi kike riƙe ni kina rusa min kuka kamar na yi miki wani abu?" Kuka ta ci gaba da yi ba tare da ta ce masa uffan ba. Haushi ya ƙara ƙule sa, a zuciya ya ce, "Kin ga, idan baki da abin da zaki ce, ki sakar min hannuna in shiga cikin gida. Idan kin ga zaki biyo ni, ki biyo ni, idan kuma cikin mota zaki kwana, to bismillah." Baki na rawa, idanuwanta na rufe, hawaye kawai ke gudu, ta ce, "Yaya Yarima, ka yi min rai don Allah, ka rufa ma asiri, wallahi ba zan iya zaman gidanku ba. Ba zan iya zaman gidanku ba, don Allah don Annabi. Zaman gidanku zai zame min tamkar kabari ne, ba zan taɓa jin daɗin zama a gidan nan ba, bayan kowa ya gama tsanata. Ka rufa min asiri ka mai da ni gidan Abula ko kuma ka mai da ni inda na fito." Wani haushi ne ya turnike shi, ya kalle ta fuskar sa ɗaure ya ce, "Wato ni kike kallon tsabar idona kina cewa wai zaman gidanmu zai zame miki tamkar kabari ko? Wato baki shirya fuskantar duk wani ƙalubale a kaina ba ko? Ni ne na shirya hakan ko? To Fatima, ki sa wa ranki baki da wajen zama sai nan gidan. Don waɗanda kike son zama da su babu abin da ya haɗa ki da su sai soyayya da mutunci da suke mu, kuma ko ba haka ba wallahi ba zan iya barin ki yi nisa da ni ba. Idan kuma kin ga ke za ki iya rayuwa babu ni, sai ki faɗa mini." Yana faɗin haka ya juyo ya kafe ta da idanuwansa da suka canza kala lokaci ɗaya. Girgiza kai kawai take yi tana kuka, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri da sauri. Lallai Yarima so yake yi a kashe ta, a cinye naman ta ɗanye. Ta kashe musu ɗa, kuma ya ɗauko ta ya ce ta zo cikin gidansu ta rayu. Lallai bai zo da zaman lafiya ba. Sannan a matsayinta na tsintacciyar mage, ya dai kawo ta ne kawai ta yi bauta, ba wai don a riƙe ta ta ji daɗin rayuwarta ba. Ba ta da yadda za ta yi ta bijire masa, don ita kanta ba za ta iya rayuwa a wani wajen babu shi ba. Kuka kawai take yi babu ƙaƙƙautawa, hannu ya sa ya cire makullin motar ya ce, "Share hawayenki ki biyo ni." Fitowarsa ya yi ya rufe ɓangarensa. Haka nan ta sauko ƙafarta ta fito waje, ta sa hannu ta share hawayenta. Shi ko kulle motar ya yi ya ƙara haɗa ransa tamkar wani zaki, tamkar tun da yake bai taɓa dariya ba ya yi gaba. Da ƙyar take iya cire ƙafa tana bin bayansa. Babban gida ne, gidan sarauta, duk inda suka wuce kallonsa ake yi, daga ma'aikata har bayi da kuyangi. Kowa kallonsa yake yi yadda take bin sa tamkar tsumammiyar kaza ga uban hijabi har ƙasa. Kuskus kawai ke tashi wajen bayi duk inda suka gifta har leƙensa ake yayin da zuciyarta ta ci gaba da yi mata lugudan uku uku, ji take tamkar ta haɗi zuciya ta mutu kawai ta huta. A haka suka iso ƙofar da za ta sada su da babban sashi na gidan inda bayi ke tsatsaye. Masu tsaron ƙofar sashin Take suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa, hannu kawai yake ɗaga musu ya wuce, Fatima na biye da shi. Shi kansa uban gayya cikin faɗuwar gaba yake, sai dai a fuskarsa ya tsara gida da jarumta irin tasa. Tun kafin su saka ƙafa a falon ya jiyo muryar Gwaggwarahi, dam gabansa ya yanke ya faɗi. Haka kawai ya ji zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Haka ya jajirce ya ɗaga labulen da ke zagaye a ƙofar ya sallama kamar haka. "Assalamu alaikum." Fuskarsa da ke. Labewa Fatima ta yi a bayansa ta ƙi shigowa, dukkansu suka zuba masa idanu ganin yanayin yadda ya ɗaura fuska yana waige-waige tamkar mai neman wani abu. A dake ce, "Fatima, shigo mana, ya kika tsaya a baya?" Fatima na kafafuwanta da ilahirin jikinta ke rawa tamkar ta saki fitsari, haka ta ɗaga kafarta ta ɗaga labulen ta shigo da sallama cikin daburcewa. Wani zabura da Hajiya Babba ta yi, ni kaina sai da na koma gefe a guje na laɓe a bayan labule ina kallon ikon Allah. Gogon na hango ya ɗaura fuska tamkar bai san wani abu wai shi annuri ba. Hajiya Babba da duk wani mahaluki da ke cikin gidan sai da ya firgita tamkar sun ga abin tsoro. Jikin Hajiya Babba yana tsima kamar ana yi mata gangi, ta ce, "Lallai Kabiru ka cika ɗan halak. Ka nuna mana cikakken marar kunya ne kai fitsararre, wato matsiyaciyar yarinya nan wulakantacciya ita ka ɗauko ka kawo mana cikin gida ko? Ta kashe mana ɗa kuma ta biyo mu kamar yadda ta kashe Habibu kuma ka goya mata baya. To ƙaryarka ta sha ƙarya, ka yi kaɗan wallahi." Bakinta har kumfa yake yi saboda masifa, idanuwanta sun ƙanƙance saboda bala'i. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.